Abin da ya kawo sai an bi shi. A duk wanda ya gaskiya sunan da gaskiya, wanda ya kuskure sunan shi kuskure.
To mu dawo Niger. Yanzu Niger, Bazoum da ya zo ya yi budget wacan shekara wajen turwasan milmiliyar wani abu. To sai a zo a ce to keduwan tun da an zo an yi wannan budget ɗin, to sai Turawa su ce to budget da kuka yi, wato da duwan da patanti, wato da police da ina ne da kowace bari uba ce, ba za su iya saka wa'annan kuɗin ba. To amma mu za mu cika muku. To amma abin da muke so da ku, ku mace talaka iya talakawa, ku mace talaka iya macewa. Idan suka sawo kaya suka kawo duwan, kayan da suka je suka yi sayo jikka 100, ku mace ke mamu su jikka 60. A samu talaka a matso shi. Sai a koma a ce ma 'yan fatanti, idan mutum ya buɗe shago na jikka 800 ko na miliyan 1, ku rubuta mai fatanti jikka 400. Haka suka dinga mace talaka. Haka ko ina duk wani abin da ka sani mu'amala ce ta hukuma, suka dinga sa talakawa gaba, wato suka dinga matso kuɗi a wajen talakawa dan dai su daɗaɗa ma Turawa da rai, saboda Turawa su ƙaƙaba mamu bashin da ba za mu iya biya ba, saboda kullum mu koma koma baya, saboda kowace shekara idan muka hidda arzikin ƙasanmu, idan ya tafi za su riƙe kuɗin su ce to bashin da muke biyan ku to nan mun riƙe. Suka dinga ƙaƙaba man bashi. Wato su wa'annan mutanen ba za su taɓa jin daɗi ku yi ƙaramin budget ba. Yanzu Cani da ya zo ƙaramin budget, misali idan ka yi sayayya kaya ka turo su a duwan kayan ka, ka sau kamar kayan jikka 100, sai ya ce to ka bada kamar jikka 17 ko 18. To a wajen wa'annan maciyatan tattalin arzikin ku yana ƙasa, bai ma'ana ba ku da tattalin arziki. To in dai wannan tattalin arzikin ne shi muke so, wato su talakawa su ji daɗi ba sa so. Sun hisan duniya kawai Turawa su ɗauko kalanda su faɗe ku su ce kuna da tattalin arziki, amma talakawan ku suna ganin bala'i. Wai yanzu a haka aka turo wannan karan na Turawa, wato aka bashi kwangila ya zo, wai ya zo zai yi ma Turawa aiki ko 'yan tarayya. To muna fatan Ubangiji Allah ya tsiyata ka albarkacin wato safe wannan Juma'a, saboda wannan abin kana yin shi ne domin ka rikita ma mutane da tunani. A zo a yi budget wanda talakawa, ina ruwanmu da Turawa? Adalci da muke son, wato shaida da muke son mu samu cewa wato muna da tattalin arziki ko ba mu da, mu a wajen Allah kawai muke neman ta. Idan Allah ya tabbatar da cewa talakawanmu Niger, wato talakawanta, Allah ya shaida cewa wato gwamnati ta masa adalci, in kuna so duniya ku je ku yi ta tallan mu ku ce ba mu da ko sisin kwabo, daman kun saba mana wannan ƙaryace-ƙaryacen, ba abin da zai canzawa. Wato shugaban ƙasa yanzu ya yi budget wanda talakawa za su samun sauƙi. Kai shedani, kai an zo an baka, kana son ka zo ka rikita ma mutane da tunani ko? Yanzu Cote d'Ivoire, Nigeria, Gabon, duk da suke cikin bala'i, tsadar rayuwa, masurufi, komai ya zo ya yi tsada. Yanzu Cote d'Ivoire da ita Benin ɗin da ake cewa wai Benin ita ma yanzu wai tattalin arzikinta ya yi sama, ga su can talakawan suna neman su mutu da yunwa. Wai su yanzu a wajen Turawa sun yi sama. Amma kuma in ka je talaka ka je gani ba asibiti magani, mutane suna fama da yunwa da fatara. A wajen Turawa duk tattalin arzikinsa yana sama. Yanzu kamar Najeriya, kayan kunya ne a zo a ce wai Najeriya wai tattalin arzikinsa yana sama, amma talakawa yunwa tana kashe su, wato masifa ta rayuwa da menene wato yana kashe su. Amma a wajen Turawan nan a Najeriya sama suke. A wajen Cote d'Ivoire, wato a wajen Turawa Cote d'Ivoire suna sama, Benin suna sama. Yanzu Nijar ta yi wannan ƙaramin budget da Mali da suka yi ƙananan budget, a to wannan su ba su tattalin arziki. To in kuna so ku je ku ce ba mu da ko sisin kwabo, a haka muke son rayuwarmu kuma a haka muke son mu rayu. Maciyata, Allah Ubangiji ka ƙara wargaza al'amarin ku, ya ɗaiɗaita ku ɗaya bayan ɗaya, tun daga ku har wannan karnukan naku wanda suke muku tallace-tallace.